بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 23 ga watan March shekara ta 2024. Wannan ne tafsiri na 34 cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Idan ba manta ba, a tafsirinmu da ya gabata, Allah maɗaukin sarki yana ta jawo hankalinmu dangane da abin da shi Allah ya kaɗaita da shi. Duk abin da yake na Allah ne, bawan da yake fatan ya samu tsira, to ya tabbatar da wannan abin ga Allah kaɗai. Allah maɗaukin sarki baya son a haɗa shi da kowa akan komi. A lokacin da kai ganganci, aikin Allah ka ba wani, haƙƙin Allah ka ba wani, abin da Allah yake ɓanta da shi ka haɗa shi da wani, to kun ɓata da Allah. Wanin nan ba abin da zai iya tsinana maka a ranar lahira, ba abin da zai amfana maka. Shi yasa ma idan aka je lahira sai Allah maɗaukin sarki ce, wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ina waɗanda kuke riya cewa wai su ne za su cece ku a yau? Ai ba mu gansu ba. Waɗanda kuka yi ma Allah Maɗaukakin sarki kishiyoyi, kuka yi tarayya da shi da su, yau suna ina? Laqad taqatta'a bainakum, yau an riga an shiga tsakaninku, an yanke, kowa ta kan shi yake yi. Shi yasa hatta shugaban taɓar da al'umma Iblis a ranar lahira abin da zai faɗi kenan. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Zai ce Allah madaukakin sarki yi muku alkawarin gaskiya kuma ya cika mu waɗanda suka bi wannan gaskiyan. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Iblis ya ce ne muku alkawari ɗan jabu, alkawari na bogi, alkawari na yaudara, ne muku shigo shigo ba zurfi, to yau gashi ta rubta da ku. Kak ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Kowa ya kuka da kanshi kuma kowa ya ta kanshi, sai shaɗin kawai sai dulmiya cikin wata ya bakku. Shi yasa kada ka yarda wani da ba annabi da Allah ya zaɓa ya aiko ba ya raba ka da hanyar manzon Allah. In ka yadda ka biye mashi, wallahi za ku samu matsala. Kakka kuskura, duk yanda ka yadda da mutum, to kar ka yadda da shi yardan da kai ma Allah da ma'aikin shi. Duk malami, duk wani shugaban addini, duk wani jagora, to in ya zo maka da addini, ya zo maka da original ɗin, shine wanda Allah ya aiko manzan Allah da shi. To ai wannan man ka lura, ai zai iya zama original. Ai kaga wannan shi ma wani babban malami ne, ka ce bai kai dai babban annabi ba. Duk girman kujeran malantan shi ya kai girman kujeran imamul mursalina, khatamun nabiyina, wanda luwa'ul hamdi, tutan godiya take a hannun shi, wanda in ta rikice a lahira an je wajen wani, an je wajen wani, ba biyan buƙata, Za a tike wurin shi mai maƙamal mahamudi ne fa, sahibul wasila, sahibul shafa'atul uzma, manzon Allah ne fa. Har ka riƙa tunanin wai akwai wani wanda zai kafaɗa da kafaɗa da shi ba, wanda shi da kanshi ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, in Annabi Musa zai dawo wallahi ni zai bi. An gano nan da kyau ko? A ce wai wani daga cikin mabiya manzon Allah har kun naɗa mai aninai da ya kai ya fito na fito ko ya kafaɗa da kafaɗa ko ya gwada tsawo da manzon Allah, annabi yana faɗa yana faɗa, a riƙa masayan daraja da shi da manzon Allah. A ce annabi ya ce, a ce wai wane ma ya ce. To ai wannan ridda ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma wallahi sai fitina ta same ka kai da kake wannan. Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi, wallahi masu saba umarnin annabin nan wallahi su shiga tetayensu, in ji Allah. Kada wata fitina ko azaba ta daren musu. Yasa idan aka ce annabi ya ce to kat kenan. Mun gano wannan da kyau ko? An kai magaryan tikewa, magana ya ƙare. An gano wannan? An fahimci wannan? To zaru kulla ƙaulin inda ƙauli Muhammadi, maganan kowa ka batta inga ta manzan Allah. Shi ko manzan Allah da ya ɗebi mutane ya haɗa su da Allah ne. Fama aminu fi dinihi ka mugamiri. Ina nanata muku wannan, ka san duk wanda ka bi kan tafi kai suka ce ko masomin asara ne. An gano wannan? Masomin asara ne. Yasa shi manzon Allah shine garanti. To shi kuma yake gaya maka abin da yake na Allah tsantsa, ba miss, original putful, ba wanda aka yi satan fasaha ba. Allah ya halitta, ya tsara halitta, ya yi halitta wajen zama, ci, sha, sutura, numfashi, komi Allah ya gama. Kawai sai ya ce ka ajiye shi ka bi wani ko ka bi shi tare da wani. Ba a zalimi kaman ka. Wanda ya maka wannan ya cuce ka, kuma na rantse maka da Allah a jahannama sai kun tsine ma juna. Kana cewa yauwa Allah ga su, su ne suka batar da mu, Allah azaba a ninka masu. Allah ci gafara ku ba mutane da kullum da'if, ku duka ninka muku za a yi. Ai wanda ya ce a bi shi in ba mabiyin akwai abin da zai iya tsinanawa ne? Da ku da ku ƙwaryan sama ce ke shayar da na ƙasa. Duk wanda ya zo maka da abin da yake saban abin da Allah ne ya ce kai a cikin Alkur'ani, wayo bata san naƙi ba. Mu nan da muka ce ba za mu bi kowa ba sai Allah, akwai abin da aka iya mana ne? Eh, duk wannan biye-biyen mun ce ba za mu yi ba. Ba mu sha, ba mu ci, ba mu da sutura, ba mu da wajen zama, me muka rasa? Allah muka ce za mu bi. Damuwanmu, bukatanmu, talaucinmu, mun ce Allah ne ya ishe mu, shi zai mana. Mu ba ruwanmu da wai mu miƙa wata buƙatar tamu ko wurin waye sai wurin Allah kaɗai. Kana shigo da wasu tarkace za ka liƙa ma Allah, sai mu ce bari. In ka bari mu tafi tare, in ka ƙi kawai sai ga kawai mun canza, mun bi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Ka ƙananan hanyoyi, ka gansu, ka gansu, ka gansu, ka bi su. Fatafarraqa bikum an sabili. Wallahi sai saraba ka da Allah. Sai annabi Allah ya ce gaya mana zalikum wasakum bihi, wannan shine jan kunnin da nake muku. In kun yaka za ku samu takawa, in ku kun biya musu kuka bi, wallahi rubta ku za su. An fahimta? Ni tambaya ɗaya nake ma duk wanda ya zo man da cewa buwa ne, sun ce wai Allah bai san shi ba ne? Ya san shi, me yasa bai aiko shi ba? Cin da ya zaɓi annabi ya aiko shi, ka jira annabi ya gaya mai shine wakilin Allah. Allah bai san shi ba ne da bai sa shi a cikin sahabban annabi ba? Barni in fahimci yadda sahabbai suke addini daga wurin annabi, domin su ne wakilan manzan Allah. Shi Allah bai san shi ba ne da bai yi cikin tabi'ai ba?
Ai tabi'ai su ne wakilan sahabban manzon Allah. Waɗannan su ne khairun nas, su suka rayu a khairul quruni. Duk ya tsallake wannan babu shi, an gama cin kasuwar musulunci tsaf, sai daga baya zo ya rusa. To saboda mu muna son a ba mu madaran ne, ba ɗan jabu ba, ba wanda aka yi su mogalin ba, ba wanda aka yi sojan gonan shi ba, ba wanda aka rikidar da kura da fatan akuya ba. Ka a kife mana akuya da gwada mana, a gaya mana gaskiya mana. To in ka tsaya wannan sai ka zauna lafiya. Yanzu mun magana akan abin da ya shafi ceto, mun yi magana kan ilimin gaibi da sauran abubuwan da aka faɗa a baya. Ni kullum abin da nake faɗa ma duk wanda ya ce abuwa ne, sai in ce Allah maɗaukin sarki ya jefa wani ƙalubale guda ɗaya, ku ba mu ansa. Ya ce hadha khalqullahi. Ka tattara komi na duniyan nan, to su ɗin halittan Allah ne. Fa'aruni, ku nuna man ma za khalaqal ladina min dunihi, wannan da ba Allah ba shi me yayi, me ya halitta ɗin akwai? To ko mutane shiru kawai, da mu da ku gaba ɗaya kawai mu ba Allah. Jama'ar annabi mun gano wannan da kyau ko? To wanda ya ƙi jin waɗannan maganganun da aka faɗa, wanda ya ƙi ji, to wannan ayin ta 47 jan kunni ne gare shi. In kunni ya ji, jiki ya tsira. In ka ji, ka bi, ka rabauta, ka ni'imta, ka sami yarda. In ka ƙi ji, ranan da na sani yana tafi. Allah ya raba mu da wannan ranan da na sani. Allah maɗaukin sarki ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah maɗaukin sarki ya ce, walau anna lilladhina zalamu, yanzu ku ƙaddara an iso yinin ƙiyama, an bayyana gaban Allah, Allah maɗaukin sarki ya sauko domin hisabi ga bayi, mala'iku, aljanu, mutane, kowa ya hallara, an yi tawari. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, miyagu ku nan, nagari ku nan. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce da dai a ce waɗannan da suka zalunci kawunansu, zalunci mafi girma shine shirka. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce zalunci mafi girma. To waɗannan sun yi ma Allah shirka, waɗannan sun zalunci bayan Allah, waɗancan sun aikata ayyukan sabo na fasikanci da sauran dangogi na laifuffuka iri-iri. To sai ce da su waɗannan da suke zalunci zai zama mafil ardi jami'an, duk abin da ke duniyan nan mallakinsu ne, wa mithlahu ma'ahu, kuma ya zama za a zo masu da ninkin shi, kwatankwacin shi, ma'ana times 2 ko times ko nawa za ka yi, a ce sun mallaka na duniya nasu ne. Labta bihi, da sun ba da shi tas a matsayin fansa min su'il azabi yawmal qiyama, na irin mummunan azaban da suka ga za ta afka musu a ranar kiyama. A ce duk abin da ke duniya, mulki, kuɗi, kadarori, Ita kanta kadaran duniyan a ce din nasu ne, a kawo ninkin ba ninkin ba ninkin ta mallakansu ce, to za su yadda su bayar a matsayin fansa. Yanzu kana jin yunwa, yunwa ta saƙarƙare ka, sai kana da naira 200 aljihunka, sai ga mai biredi ko wara. In kana son ka fanshi cikinka da sauran gaban jikinka daga balahiran yunwan can, to dole ka ba da wannan mai 200 don ka zama fansa ga rayuwanka. Haka ne? In ko ka ci gaba da riƙe 200 ka, to jiki ko zai gaya maka. Haka ne? To a lahira ba abin da za ka fanshi azabin Allah da shi. Na farko dai ba a sai da aljanna, ballantana ka ce ka ji da kuɗi ko mulki a baka ka siya. Sannan ba a ba da hayan aljanna, ballantana ka ce ga kuɗi kaza kaza. Sannan wani bai maka ban baki a baka baka yi aiki ba. Mun gano wannan? Yau idan babanka shine BC, baka yi makaranta ba, za a iya ɗaukan ka 100 level? Ba za a iya maka alfarma ba daga sama aiko a ce a sa ka 100 level kawai. To haka lahira take. Matsalan ma ya wuce haka. Na rantse muku da Allah ya wuce. Duk wanda ya ƙi jin magana sai ya gurin ina da za a ba shi daman mallakan duk abin da ke cikin duniya ya ba da fansa. Daga cikin abin duniyan fa har da mutane da aljanu fa, a ce duk bayinka ne, za ka so ka ba da. Shi yasa wanda ya ga ta ƙwace mai zai shiga wuta, sai ya gurin zai ba da uwarshi da uban shi, matan shi da 'ya'yan shi, wa fasilatihi allati tu'uyihi, da dangi waɗanda suke mai banga-bangan kare shi idan matsala ya taso. Duk zai gurin ina da za a ba shi dama duk ya miƙa su a banka su a wuta, sun mayunje shi kaɗai ya tsira. Allah zai karɓa? Me zai ce mashi? Kalla innaha laza. Ina ba dai ka bin Allah ba, lazzace ga ta nan. Ta da uman adbara la ilaha illallah. Wutar lazzaci ita ce mahora wajen maganin marajin magana. Ba wanda ya isa ya ce ba a gaya mashi haɗarin waɗannan abubuwan ba. Za su so ina da za su ba da fansa a karɓi fansan a ƙyale su min su'il azabi yawmal qiyama. Sai ce wa badalahum minallahi, yanzu ya bayyana masu ga Allah ƙarara malam ya kunu ya tasibun, abin da a baya a duniya ba su yi tsammanin haka ba. Wallahi abin ya zo masu ba bisa tsammani ba. Sun tafka uban kure, an gaya masu sun ji sun yi kunnun uwan shegu. To kuma yanzu gashi ta kwance zani, jiki magayi. Mala ya ce lamma zakara ta'ala annahu al-hakimu bayna ibadihi, yayin da Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa shine mai hukunci tsakanin bayan shi, wa zakara maqalatal mushrikin wa shana'atiha, kuma ya bayyana mana zantuttuka irin na mushrikai da munin maganganun. Mushriki bai da ladabin zance ga kowa, har Allah ma bai da mutunci a wurinsu, ballantana su sassauta magana. Mun gano wannan? Zai yi ga mai kaya ka je kana ƙoƙarin nuna mallakinka ne a nan gidan duniya? Ba zai yiwu ba. Amma kayan Allah sai ga mutum ya ƙememe kawai ya wafta, kawai ya ɗaura ma kanshi ko ya miƙa ma wani shi. Wa ka'annan nufus tashawwaqat ila ma yaf'alu Allahu bihim yawmal qiyama. Sai ka ga kamar rayukan muminai waɗanda suka bi Allah shauƙi suke yi su ji ko su ga irin waɗannan kangararrun mutanen da suka yi ƙememe wajen saba ma Allah, wai su koya Allah zai da su ranar lahira. To shine Allah ya bayyana wannan ayan. Fa akhbara anna lahum Su al'azab. Sai Allah ya bayyana cewa azaban da zai sa su a ciki ita ce mafi muni. Ni nake ganin ko yanzu aka ce za a sa ka ɗakin duhu, za a ɗaura ka a lilo, ƙarti da gorori suna shirganka, babu kuma ranar fasawa. Ina ganin wannan azaban na duniya ta ishe ka bala'i ai. Balantana azaban lahira, anwa'un nakal, balahire ne nau'i nau'i, wuta ce, tafasasshen ruwan zafi ne, sirkami ne na dagwalo, na ciruka, na 'yan wuta za a riƙa ba mutum yana sha, hamiman waga saƙa, ga zaƙumiya. Wa zai so ya haɗu da zaƙumiya? Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Wallahi mu rufa mu kan asiri. Duk abin da zai faru ya ƙare a duniyan nan wallahi. Ka gan ka tsallaka barzau, ka bari aka tsallaka da kai lahira, ba ka da kayan da za ka samu yarda da tsira na Allah, wallahi ka shiga uku. Wallahi sai ka kunyata. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai ya ce kama qalu ashaddal kufri wa ashna'ahu wa annahum alal fardi wat taqdir law kana lahum ma fil ardi jami'an. Waɗanda suka miƙe ƙafa suka shimfiɗa tsiya na kafirci da shirka, na bid'a da fasikanci, na miyagun al'adu da son zuciya, wallahi za su yi gurin da a ce duniyan nan za ta rikide ta zama zinariya, azurfa, lu'ulu'u, zabar jadi da kayan duk wani kwandage da za a ce mai daraja, dabbobi, itatuwa, kayan hatsi, kayan marmari, kwanukan amfani, gidaje da komi, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin shi. Summa badaluhu yawmal qiyamati liyaftadaw bihi min al'azabi. A yadda za a karɓa amma a ba su ba a yi masa azaba ba, wa yanju minhu, kuma su tabbata za su tsira, za su iya bayarwa, amma matsalan ma qubila minhum, ba za a karɓa ba ne. Wala agna anhum min al'azabillahi shay'a, duk abin da suka mallaka ba zai masa amfanin komi ba. Akwai wani hatsabibin kafiri a zamanin annabi, bai da mutunci. Nabi mai wa'azi ya bi Allah, akwai matsala a lahira. Ya ce mu ne za a gaya ma akwai a lahira, azaba a lahira. Shi da zai je lahira la'uta yanna malan wa walada. Ba ganin ‘ya'yana mai darajawa ne, mai ƙarfin ikowa ne, mai kazawa ne, ‘ya'yana ne, ga kuɗi, za mu je la'utayen na malan wa walada. Allah ce kalla, rufa mutane baki. Attala algaiba, an nuna maka gaibi ne, kaga a lahiran haka za a yi. Amittakhadha inda rahmani ahada, ko kuwa ko wani alkawari da Allah ya yi maka cewa an je lahiran haka zai faru. Allah ce rabu da shi, abin da ya faɗa ɗin an rubuta. Wallahi ya shiga uku, an riga an rubuta jama'a, an rubuta abin da ya faɗi, za a je mai da shi ran tashin alkiyama. Ya shiga uku, ya lalace. Yanzu kana da arziki, kana zaune cikin girma da mutunci, a ce ka je lahira su wala kiri suna wasan kura da kai, kana wasan ɓuya tsakanin kai da mutane. Kuma duk wani ɓoye-ɓoye da za ka yi a lahira list ne, nawa ne, ko za ka wuce gaban Allah sai hisabi. Ana buɗe kiyama kowa za a ba shi littafin shi, kitaban yalqahu manshura. Za a watsu littafin ne kawai, sai ka ƙoƙarin ka ɗaga hannun dama ka karɓa sai ya makale. Baka ba Allah ba, dole da hagu za ka ansa. Kuma littafin shi littafi ne wanda yake mai naci.
Ka sana cewa gawa da makako, to littafi da maka kenan, sai ka kama shi. Za ka haɗu da 'yan uwanka a ce ya labarin jarrabawa, sai ce wallahi lam'uta kitabiya, wallahi ni littafi na ba bani ba tukuna, muna nan muna jira. Yanda suka saba ƙarya a duniya sai sun taɓa ta a lahira ba. Walam adri ma hisabiya, wallahi ban san hisabi yanda zai kasance, ya za a yi, ya za a yi, to za dai mu ga yanda za a yi, wai a lahira ne za mu ga yanda za a yi. Ya laitaha, ko tuna bare bai ji daɗin bana ba, ya ce ina ma, ina ma kantil qadiya, da ma a ce duniya ce, mun san yadda za mu. Ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya, dukiya da mulki, sarauta, matsayi, dangi, waye, ba amfanin da zai ma. Sai Allah ce khuzuhu, a cinno maka 'yan sandan lahira, su ne mala'iku, su wala kiri. Mun gano wannan da kyau ko? Khuzuhu fa gulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Ɗan adam yana da matsala, ko a lahira sai ya sha ɗauri. Summal jahima sallu, sannan ku tsunduma mana shi a jahannama. Summa fi silsilatin, a jahannaman ma bayan ɗauri a filin kiyama sai an maka turki da wani irin sarƙa, zar'uha saba'una zira'an, sai ce fasluku, mai laifin shi? Innahu kana la yu'minu billahi al'azim. Duk abin da ake gaya mashi ne imani da Allah da haƙoƙin Allah, wala yaƙi. Sannan na biyu, wala ya khuddu ala ta'amil miskin, yana da hali da zai taimaka ma talakawa, yaƙi. Zai iya faɗin a zo a taimaka masa, ya ban baki ga masu wadata da shugabanni, yaƙi, kan shi ya sani. To duk wanda ya cika wannan ka'idan sai ya shiga wuta a lahira. Falaysa lahul yawma hahuna hamim. Waɗannan abokai, waɗannan 'yan uwa elite da yake takama da su, yau ba su. Duk wani connection, ku ne mafiya, ku ne waye, ku ne waye, ina. Wala ta'amun illa min gislin, kaji abincinsu gislin. La ya'kuluhu illa al-khati'un, ba masu cin sai masu ganganci. Duk wanda ya ganganci a rayuwan shi, wallahi bala'in da zai shiga kenan. Yasa kullum ina tausaya ma kaina, jama'a, ina tausaya ma 'yan uwana marasa jin magana. Duk waɗannan ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya saukar, wasa yake yi? Haba da Allah, wasa yake yi? Ka ga yadda Allah maɗaukin sarki ya yi ka, ga ji, ga gani, ga tafiya, ga buƙatar rayuwa, ga komi, da ya yi ka a bulis? Eh, a wannan ba wannan wasa ne. Duk wanda ya san me yake ya natsu. Wallahi duk wanda ya san me yake ya natsu. Da na karanta sotul waƙi'a, jama'a, jikina sun yayi. Ashe in aka je lahira azuzuwa uku ne. Tun daga mutanen da suka rayu zamanin Annabi Adamu har zuwa wannan zamanin, zuwa zamanin da za a tada duniya. Ashe mutane za a kasa su classes nawa? Azuzuwa uku ne. Ya ce iza waƙa'atil waƙi'a, idan mai aukuwa ta auku, laisa li waqa'atiha kadhiba, wallahi ba ƙarya ba ne, sai ta auku. Kar ma ka ɓata ma kanka lokaci. Ita matsalar lahira hafizatun rafi'a, wanda ke ganin sa manya a duniya, a lahira an ga ganza gansa a kaskance in ba su ba Allah ba. Wanda ke ganin sa a kaskance a duniya, a lahira kuma su ne manya. Iza rujjatil ardu rajja, iza ziltana nan, wa buthatul jibalu batha, fa kana haba'an munbatha. Sai ce wa kuntum azwajan thalatha. Kaji matsala. A lokacin za a kasa ku gida uku. Fa ashabul yamini ma ashabul yamin, akwai 'yan dama, ka san su?
Za a gaya maka. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Akwai 'yan hagu, ka san su? In baka san su ba za a gaya maka. Sai ce wa sabiquna sabiqun. Akwai waɗanda ake ce ma sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna. Su waɗannan su ne na kusa da Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ambaci ni'imansu, yadda aljanninsu take. Ba mu san mu cinye lokaci da mun lissafo maka ka ji yadda lagwada take malam. La ilaha illallah. An musu tanajin kayan shagali. Waɗannan su ne sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna fi kaza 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 kaza. Abin da ya bani tsoro sai ya ce sullatun minal awwalina. Su waɗannan sabiquna sabiquna ɗin a 'yan farko to su ne mafi yawa. Wa qalilun minal akhirina, a 'yan ƙarshe 'yan kaɗan ne. Waɗanda suke first class na aljanna a al'umman farko na wanda suka ba annabi, to su ne sullatun mafi yawa, sun cike wannan first class. Wa qalilun min al-akhirina, 'yan ƙarshe 'yan kaɗan ne. Ta ya za a yi ni da kai mu zama cikin waɗancan kaɗan ɗin? Da aka gama lissafin abin da Allah ya masa tanaji don sun bi shi, sai ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin, sai kuma ashabul yamin, su kuma wa ashabul maimanati ma ashabul maimana. Sai aka zo kansu kuma 'yan dama, su ma aka faɗi aljannansu da lagwadonsu da shirin da aka yi masu. Sai aka ce sullatun minal awwalina, a cikin 'yan farko sun cika wajen, wasullatun minal akhirin, 'yan ƙarshe akwai su da yawa. Yanzu kaga waɗanda suke gayyan annabi na farko sun cike first class, sun shigo second class, an yi 50-50. Ta ya za a yi in baka shiga wancan baka shigo wannan? Shine buge-bugen da muke ta yi, fatan da muke yi. In ba ka a can, dan me ba za ka shiga nan ba? Me zai sa? To na ƙarshe su ne ashabul mash'amati. Ta su kawai sai aka fara bala'i kawai, musiba da kata'i da jaza'i. To wallahi azuzuwan nan guda uku ne. In ba ka first class, ba ka second class, to kana jahannama. Kar ma ka ɓata makanka lokaci. In kuwa kana son ka shiga first class, to imaninka da Alkur'ani da sunna ya zama yana ƙololuwa. Wallahi muddin ka raba ƙafa, to kana aji na uku, kuma jiki magayi. Muna faɗin waɗannan abubuwan kar a zo ranar lahira Allah ya ce alam ya tukum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba, ba a yi maka wa'azi ba. Shi yasa yanzu Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe hanyoyin jin wa'azi. Kana cikin scrolling Facebook sai ga wa'azi, sai ka wur ka wuce da sauri don karkaji. Ina ba ka ga fuskar malamin ba, ba ka ji ya ce Allah ba, ba ka ji katun Qur'ani ba, ka an kama ka. Kana duba Twitter ka gani, kana duba YouTube ka gani, kana duba TikTok ka gani, a turo maka a gurbinku na WhatsApp, a turo maka a Telegram, duk inda kake sai wa'azi ya zo maka. Wallahi kana kunna rediyo za ka ji zaɓen rana sai ka ji sanarwar wa'azi. Ta Allah sai ka ji. Kana ƙin zuwa wa'azi, ka ji za ka wuce kasuwan ƙauye ka ji wani ya tara wani lungu yana sai da magungunan shi, kawai sai ka je na wa'azi. Duk tsiyanka dai ka ji wa'azi, ka bi oho, ba ka ba wannan ruwanka. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Iza sai ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Ranar lahira rana ne wanda ‘ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba. Jama'a, ana neman dukiya ne don maganin takaicin duniya. Shi yasa wani mai hikima ya ce ka bi Allah, ka tara lada, Domin maganin takaicin lahira. Ka nemi kuɗi a duniya ka tara don maganin takaicin duniya. To ana samun dukiya da 'ya'ya ne don maganin takaicin duniya. Ana riƙe tauhidi da sunna don maganin takaicin lahira. Which one you dey? Ba kuɗi babin Allah? A takaici ya same ka nan da can. Kai baka samu kuɗin ba kuma kai baka ba Allah ba. Ai babu wawa kaman ka ai. Baka ba Allah ba? Sannan baka yi kuɗi ba? A to dan uwa ya sori, na rantse da Allah ka bani tausayi. A to ai gara ma ka ɗan lasa a duniya ka je lahira ka ci bugu. In ka tuna za ka ce ka ɗan ji daɗi a duniya, amma ita daɗin lahira fa kana zuwa duniya kana zuwa lahira fa an samu matsala. Ƙala kam labistum fil ardi adada sinin. Za a tambayi yan wuta a lahira, wai ku wani shekaru nawa kuka yi a duniyan nan? Shekaru nawa? Su kai da Allah labisna yawman aw ba'da yawm. Yini ɗaya muka yi ba kuma wani ɓangaren yini bai kai ba. So da yinin lahira ɗaya kamar daidai da shekara 1000 ne na duniya. A to za a fara shagali ne a lahira kawai a zahar la'asar kawai yamma ta yi dare yayi. Ina yini in ya ja yanzu tun daga aiko annabi zuwa yanzu har yanzu yini uku aka yi, shi ma ba gama ba. Shekara 1445 ne. Kaga 1000 yini biyu kenan. In ka zo ka ce yini da dare, to 445 ɗin kaga bai kai 500 ba. Har yanzu ba a cika ba, ba wuce kwana ɗaya da yini ɗaya ba na lahira. Shi yasa ɗan adam Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin lahira nan nesa take. Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma kusa muke ganin shi. Yanzu sai a zaɓi shugaba zai yi shekara 4 ko 8, ka riƙa ganin ai kaza ai kaza ai kaza garam, kawai zai ga an ce zaɓe ya zo. Haka ne? Wai har an cinye. Yanzu ba ga azumi muna cewa gobe za a ga wata, yau an ɗauke ɗaya ba, yau muna nawa? Rana ita za mu ci azumin mu ya kai nawa? Da yake kun ƙosa a gama har sun san ko guda nawa ne. Kaji wai yau rana ita yau 20. To wallahi haka lahira za ganta. Kana zuwa sai ga duniya ashe ma ba wani daɗi ka sha ba, ba wani ni'ima aka yi ba. Yanzu duk wanda ya sahur ɗazu ‘yan mintoci ne, da Allah mai ɗanɗana abin da ka ci. Akwai? Ya tafi. Haka lahira za ta zama. Duk wanda ya san me yake ya gyara don Allah. Allah ka sa mu dace. Sai ce illa man atallaha bi qalbin salim. Wallahi sai wanda ya je ma Allah da kubatacciyar zuciya, ba shirka ba bid'a, ba son zuciya ba sabon Allah. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, abinda suke tsammani ba shi suka gani ba. Wallahi yazunnuna min as-sakht al-azim wal muqt al-kabir wa qad kanu, sun kasance a duniya abinda suke lissafi ba haka ba ne. An samu matsala. Shi yasa wallahi in aka ce buwa na sannan kai ka wurin Allah ka ce a'a barin bi shi direct. Haka ne? Ba wani jone-jone. Ka zauna ka ba Allah kawai ka zauna lafiya. Dalilin halitta ka da yi fa kenan. Kuma mutum ɗaya ya aiko ya wanda ya yarda da shi ne manzan Allah. Duk wanda ba shi ba ko wallahi ya gaya maka na Allah da annabi. In ya shigo da nashi ka ce a'a ba na bukatan wannan. In ko ka buƙata ko abin da zai faru ranar lahira ni dai ba ruwana, na gaya maka. Aya ta gaba Allah ya ce
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah madaukin sarki ya ce wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu, mugun aikin da suka aikata sai gashi kirib. Shi sa a lahira ɗan wuta zai ce mali hazal kitab, wai dan Allah wannan wani irin littafi ne.
Wanda la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai shi littafin nan ƙarami da babba, komi da muka yi sai ya zo mana da shi. A'a, wannan wani irin littafi ne, ƙarami da babba na abin da muka yi, wai shi ya rantse sai ya zo mana da shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, abin da ya mamaka su shine duk abin da suka aikata ne sun ga an halatto masu da shi. Sai ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya cutan kowa. To shine wa badalahum, ya bayyana masa ƙarar sayyi'atu ma kasabu, mugun aikin da suka aikata. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, izgilancin da suke yi, sai kuma gashi abin ya ƙare a kansu. Sai kai wa'azi, kai wa'azi, ce sai ka yi. In gano wannan? Wai su a dole ba za su bi ba. Ai an ta faɗa, kaga mutum yana ma ayoyin Allah izgilanci, wai mutane suna ji suna me, suna jin daɗi. Na kalli wani ɗan clip, na ce Allah sarki, mutane suna yin abubuwa ba san me suke, suna wasa da Allah. Wai wani ne a clip ɗin aka yi mai tsawa, sai me yake man tsawa? Tsawon ma ta yi ta gama, ba abin da ya biyo baya sai walƙiya da ruwan sama. Wai wannan ragagagagam, ba abin da aka yi, kawai barazanan banza ce. Yanzu wannan in ma salon magana ne, in ma karin magana ne, tasbihin mala'ika ra'adu ne fa yake ma Allah, aka mai da shi abin wasa. Yusabbihu ar-ra'du bihamdi rabbihi wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fa yusibu biha man yasha. A'a. Waɗannan abubuwa da mutane suke yi izgilanci, to wa haƙa bihim, wallahi zai cin musu. Shi yasa zunubi duk wani alhaki ɗan aike ne, zai je zai me, zai dawo. Allah binka zai inda ka san kwikwiyo. Ya ƙulu ta'ala zikiruhu wa zahara li ha'ula'il mushrikina yawmal qiyama, duk waɗanda suke tara Allah ga abin da yake mallakin shi ne, to ran tashin alkiyama za su yi kicibir da sayyi'atu ma kasabu min al'amali fi duniya, ayyukan da suka aikata a duniya za su gan shi keke da keke a lokacin da aka ba su littafinsu da hannun hagu. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un wa wajaba alaihim hina izin. A wannan lokaci ne azaban Allah za ta lazimce su. Irin abubuwan da annabi ya riƙe masa alkawari a duniya, ko bar kafirci, ko bar shirka, ko bar saɓan Allah, aka dinga mai izgilanci. Ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikir, haka ba suke manzo Allah ɗin kira, kai wanda aka yi ma wahayin nan, sai ya waigo sai Allah ya ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Manzo Allah fa wai yanzu malami ne, wai an soke shi an zage shi, zo ta bambam kai ta babatu. A'a, dama so kake yi wai su ƙyale ka, kai ka ƙyale su ne. Jama'a muna fahimtar wannan? Malami wai bai san a zage shi, wai malami bai san a soke shi, wai malami bai san a gulman shi, wai malami bai san a mai sharri da kage da ƙarya. Kai ka ƙyale su ne suna iskanci, kana cewa iskanci ba kyau. An gaya maka su ma suna jin daɗi ne? Ka ce aikinsu shirka ne, ka ce aikinsu bida'a ne, ka ce aikinsu zalunci ne, ka ce su fasikai ne, ka ce su bari zo su ba Allah. An gaya maka sun shirya su bi shi ne? Aka zagi annabi, kai ba aikin annabi kake yi ba, don me ba su kudunduma maka ba? Da Allah a yi gaskiya facin abin nan. Mun gano wannan da kyau ko? Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Ba ta nan ne? Ba Allah madaukin sarki ya sanya ma mabiya Allah makiya daga cikin 'yan iskan kowace unguwa ba? Na'am, aduwwan minal mujrimina. In ka ga mai zagi da ƙin malami, to su ne 'yan iskan wannan unguwan a wurin Allah ranar lahira. Don unguwa unguwa za a kira kowa. Unguwanku ina 'yan iskan unguwan? Su suka zagi limamin unguwan, su ne ke gulman shi, ke tsegume, suke habaicin shi.
To su ne za su taso. To su ne 'yan iskan unguwan su manzan Allah. Ai su ne suke ce mashi ya ayyuhal lazi nuzila alaihi zikir innaka lamajnun law ma ta'tina kaza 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 kaza. Yau su ce mashi sha'ir, gobe su ce mashi kahin, gata su ce mashi asadir awwalina. Bayan iskan unguwan su ba ne suke yi. To kai 'yan iskan unguwan ku za su baka ne? Kuma misali in ya zama ba 'yan iska, wa zai shiga wuta? Ko ba ku fahimci wannan ba? To mu 'yan iskan da za su shiga wuta ne muke son a rage, a ɗibo manzon Allah nashi kasan a ciki. Amma wanda ya daure ya ce shi a iskanci shirka zai yi, to ka ji abin da zai faru da kai. Wanda ya daure a cikin iskanci ya ce shi kafirci zai ko bida'a, ka ji sakamakonka. Wanda ya cije ya ce shi wallahi sai ya fasikanci da zalunci, ƙyale shi, ka ji sakamakon. Yake na akwai ranar ƙin dillanci yana nan tafi, yana nan tafi, kuma za a haɗu da mai abin. Mun gano wannan da kyau ko? Zai bayyana maka ƙarara abin da baka yi tsammani ba. Shi yasa aya ta gaba Allah maɗaukin sarki ya ce,
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki a cikin wannan aya yana bayyana mana ɗabi'unmu ne, amma kuma ni abin sai ban mamaki yadda su mutanenmu ne suka lalace. Mutanen da idan suka shiga tsanani Allah suke kira, daina shirka suke yi, daina duk wani saɓon Allah ake yi, duka sai a koma ga Allah. Wannan ne a al'ada aka gado. Idan aka yi fari a gari, Allah ya riƙe ruwan sama. A da hanyar da Allah yake hora mutane, sai a yi ruwan sama ya lalata amfanin gonan, ko a ƙi ruwan sama amfani ya ƙi yi. To ana ganin haka mutanen gari gaba ɗaya sai a fito, masu unguwanni daga tai hakimai, a bi gidan karuwai a watsa, a je a watsa gidan giya, a watsa 'yan karta, a watsa 'yan caca. Ba haka ake yi ba? Duk a kore su. An yadda cewa saɓo ne ya kawo wannan abu. Don girman Allah, waɗanda suke da shekaru irin namu an ga wannan ko ba a gani ba? Amma matasa ba za su iya sanin wannan ba. Mun gano wannan? Liman, wannan abun haka ake a da ko ba haka ake yi ba? Ku ne manya. Haka ake yi. Duk wanda ya sani a ƙasan Hausa, idan aka samu matsala na ƙuncin rayuwa, duk wajen baɗala zuwa ake a watsa shi, a kore su, sarki ya ba da takarda duk su bar mai yankin shi, sai ni'ima sai ya zo. Haka ne? To da lokaci ya canza, dan an ƙi ruwan sama, ina ruwan 'yan iskan wannan zamanin? Dama suna zuwa gona ne? A da kowa noma abin da yake ci a gidan shi yake yi, ya zuba a rumbu da 'ya'yan shi. Haka ne? To yanzu a nan garin wake da rumbu? Ina ruwanmu da shi? Shine ba ƙauye da ya shigo birni ya leƙa ya zaga ya zaga bai ga rumbu ba, ya ce ana zaman ƙarya a bariki. Mun gane mu awo muke yi. To da muka yi ma Allah laifi, to shi kuma Allah ya san yadda zai kama mu. Ba dai kuɗi za mu je mu siya a kasuwa ba, to ba kuɗin. In ma ka samu kuɗin ya yi tsada. To yanzu ka tashi ka ce za ka kori gidan karo, ina karuwan suke? Suna gidajen mutane. Suna ina? Da sabon gari za a ci inda yin iska suke. Mun gano wannan da kyau ko a je makota jahannama road.
Ko ka tafi can sha iskawa, garin wasu wa'e, ko ka tafi can can sheɗanawa. Akwai wani garin duk inda ake iskanci da irin sunan da 'yan wajen suka sa mashi. Mu a nan garin a ce Jahannama Road, in kai haka su ce sha iskawa, wai za a sha iska. In kai haka su ce sheɗanawa. Kowa da za a tambaye shi dandalin 'yan iskan garinsu na da ya sunan shi, zai faɗa. To yanzu babu, 'yan iskan suna cikin gidan iyayensu. To ya za a yi? Shine wa iyaka ka iya da kanka. Yanzu kowa a gidan shi sai ya aikin kakkaɓa na a tare gaba ɗaya a tuba. To shine Allah maɗaukin sarki zai cire wannan. Amma wai saboda shedan, kai malam, shedan makiri ne, shedan makiri ne. Amma ci gaba aka samu. Yanzu ba ka ganin hatta kuɗin cizo ya waye, in ya biyo bango yana ganin ka gan shi sai me? Sai saki bangon ko sai ya matsa layin zana. Haka ne. Amma kuɗin cizo na da ba ƙauye sai ta tafiya, kana ganin shi kana gaɗe, ka buge wannan ka buge wancan, sai su ƙyale. Haka ne. Su ma sun waye na zamani ne. Shine in iskan suka juye a haka, yan sai shedan sai canza yanayi. Mutane da suka saba ma Allah, Allah maɗaukin sarki ya bayyana fushin shi game da su. Aka rasa kuɗi, aka rasa kayan masarufi, sun yi tsada kawai. Sai shaidan sai ya zo ce laifin shugabanni ne, ai da sun yi kaza sun yi kaza a samu sauƙi. Ƙarya kake, ko sun yi ba za a samu ba. Ƙarya kake, laifinmu ne. Ƙur'ani ya ce bima kasabat aidin nas. Ka ji bambancinmu da 'yan duniya kenan. Mu mun yadda da abin da Ƙur'ani ya faɗa, su kuma suna da ja. Wallahi billahi halin da ake ciki, in kai da ubanka aka ba ku mulkin ƙasan nan, wallahi ƙara dagwalgwalewa ma zai yi. Ga ɓata mutane lokaci ana gaya maka ƙur'ani ya ce, kana cewa wai a'a ga yanda za a yi. Ko me aka ba su, billahi lazi ba zai yiwu ba. Allah aka yi ma laifi sai ya hana bakin zaren. Sai sun haɗu sun haɗu, ana ƙoƙarin za a zira za a zira, gashi kama an ga bakin, ana kawai sai a ga ya wuce. A dawo a dawo sai an yi nan, ana koma ga Allah sai nuna ramin alluran. Laifi ne muka taru mu duka muka yi. In ka ce laifin shugabanni ne, a Najeriya akwai sama da mutum miliyan 250 sama. Dududu shugabannin nan ƙwaya nawa ne? Ya za a yi laifin su su kaɗai ya sami mu? Allah na haka ne? Mu ne mafi yawa, majority carry the vote. Mu ne muke ma Allah laifi mai yawa. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Kai ku je ku ji muqaddima ai. Ba mun yi muqaddima mai tsawo ba? Mun gano wannan? Mutanen Saba misalin suna nan. Kuma li'ilafi ba ta nan ne. Fali abudu me rabba hazal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Duk sai mu bar Qur'ani kawai sai mu je mu bi wani mai analysis, wani ƙwararre. Allah ku cika ba mutane waje abinci shi ma yake nema. Mun gane? Laifi muke ma Allah, Allah yake gasa mu. Wallahi sai mun tuba sannan za mu fita. Yanzu a jihar Kaduna gwamna fa ƙwaya ɗaya ne, laifin shi shi ne duk sai ya addabi mutum miliyan 10 na jihar Kaduna. Wallahi ba wannan ba ne, ƙarya ne. Masautan Zazzau kaf shugaban ƙwaya ɗaya ne, shine mai martaba sarki. Laifin shi sai ya shafe mu. Allah baya haka ai. Yan majalisu su duka su nawa ne? Nawa ne kwamishinoni? A Zaria fa shugaban ƙaramar hukuma ɗaya ne fa. Nawa ne kansilolin shi? 13. Mu 13 ne a Zaria? Ya laifin waɗannan zai shafe mu mu duka? A Najeriya fa shugaban ƙasa ƙwaya ɗaya ne, mataimakin shi ƙwaya ɗaya. Laifin waɗannan sai shafe mu? Allah na haka ne? In ma da laifinsu, mu kuma da namu da yawa. Shi yasa Bahaushe ya ce in ɓera na da sata, daddawa ma fa.
In an bi ta ɓarawo suka ce a me? In manyan na da laifi, mun fi su laifi mu. Mun gano wannan? Yanzu ƙaryan da ka yi ɗazu, shugaban ƙasa ne ce ka yi? Ko gwamna, sarki ne, ko shugaban ƙaramar hukuma, da kai da ruwa ne, da ka zalunci matanka, da ka bar 'ya'yanka suka lalace, da kake shan ƙwaya, shugaba ne ce ka sha ƙwaya? Wancan da wancan da su wancan da suke zina, shi ya ce su yi? Waɗannan abubuwan muka ce a tare a tuba, mushrikai su bari, 'yan bida'a su bari, 'yan son zuciya su bari, fasikai su bari, 'yan kaza su bari, 'yan kaza su bari, a tuba. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah zai gafarta an tuba. Ana tuba ya gafarta, sai ce yursilis samaa alaikum midarara, ruwan sama zai sauka. Yanzu ba damina muke tinkara ba, sa muka ce mi amfani da wannan damar a yi marar za a tuba. Ana ruwan sama na sauka, sai ce wa yamdidukum bi amwalin. Dama me muke so? Ku ce man za su zo. Wa yamdidukum bi amwalin, sai ce wa banina. Ana samun kuɗi, ɗan arewa bahaushe na samun kuɗi, me zai yi? In ya aure shekara na cika sai me? Wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba ku ɗauki Allah wanda zai natsar da ku ba? Kuka yadda da maganganun banza. 'Yan siyasa suna wasa da tunaninku. 'Yan siyasa wannan adawan da suke da maganganun iska shine hanyar cin abincinsu. Shi yasa wani ana hira da wani ɗan adawa a ƙasar Nijar, yana magana akan su wani ba su da sana'a, ba su da sana'a, ba su da sana'a, yana ta faɗa. Sai ɗan jarida ya ce, to kai me sana'anka? Sai ce adawa. Sai ya adawa zai samu kuɗi. Wannan ita ce sana'ar shi. Ga ku riƙa biye masa suna sana'a, ku kuna saban Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Nan za mu saurara, muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.